عليكم فيما عرضتم به من خطبة النساء أو أكننتم في أنفسكم. علم الله أنكم ستذكرونهن ولكن لا تواعدوهن سرا ولكن لا تواعدوهن سرا إلا أن تقولوا قولا معروفا. ولا تعزموا عقدة النكاح حتى يبلغ الكتاب أجله. واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم فاحذروه. واعلموا أن الله غفور حليم.
Wala junaha alaikum, babu laifi akan ku, ku zawarawa da kuke son ku auri matayen da mazajensu suka mutu. Babu laifi akan ku fi ma arraftum bihi, cikin abin da kuka yi musu jirwaye da kamar wanka da shi, min khitbatin nisa, na neman auren su. Ma'ana idan mace mijinta ya mutu tana cikin kwanakin ta kaba, kai kuma kaga kana son ka aure ta, yanzu kai mata maganan aure bai halatta ba tunda bata riga ta gama ta kaba ba. To ya halatta ka yi jirwaye da kamar wanka, wato ka yi kwatance, in mai hankali ce sai ta gane. To shine malamai suka yi ta cewa kamar ka ce me, waɗansu suka ce kamar ka ce ka ai duk wanda ya same shi kan ya dace da mace ta gari, sai kai shiru baka ce komai ba. Waɗansu malamai kuma suka ce da Allah idan kin gama ta kaba ko za ki iya sanar da ni, kaga nan ma dai baka ce komai ba. Waɗansu suka ce ka lallai ina ganin ya kamata a ce Ubangiji ta'ala ya horewa mutum mace kamar ki, shikenan sai ka shiru baka ce komai ba. Waɗansu kuma suka ce sai kai mata kyauta ko kai wa ɗanta kyauta. Idan kai wa ɗanta kyauta, kuma kyauta ba ta naira 5 ba, a ta ga kyauta 1,000, 2,000, ta sa ko wani motsi a ƙasa. Wai dama Hausawa sun ce ai ba kyauta ba ne ba ɗan zawara ko ba uwarsa ake so, ko ba haka ba. To kaga annan dai kai baka ce kana son ta ba, amma kayi jirwaye da kamar wanka. To shine Allah ce babu laifi akan ku. Amma ka fito karara ka ce kana son ta, wannan bai halatta ba. To amma fa wannan kadai ana yi ne ga matar da mijinta ya mutu take cikin kwanakin ta kaba. Matar da mijinta ya yi mata saki ɗaya ko saki na biyu bata ƙare idda ba, ba shi halatta kai mata wannan maganar dan matsayinta matsayin mace mai aure. Ina fata an fahimta. Ita kan ko jirwaye da kamar wanka bai halatta ba. Kun fahimci wannan warwara? Ko jirwaye da kamar wanka bai halatta ba, saboda mai mijinta na da dama ya zo ce na dawo da ke, shikenan ta koma, kamar da muka karanta jiya. Saboda saki ne wanda ake yin komai na ɗaya ko na biyu duk zaka iya yin haka. To amma saki na uku fa, idan mutum ya yi saki na uku ya halatta ka yi jirwaye da kamar wanka? Da yawa daga cikin malamai suka ce ya halatta, domin miji baya da damar komai idan ya yi saki na uku, dole sai ta yi idda ta auri wani daban sannan ta koma wajensa. To tun da ko bai halatta ta koma wajensa ba, nan ma ka iya yin jirwaye da kamar wanka makamancin wanda kai a nan gurin. To amma mu sani nassi ya zo akan wannan, wancan kuma kiyasin sa ake akan wannan. Amma in dai nassi ne kawai a nan gurin ya zo, wala junaha alaikum fi ma arrabtum bihi min khitbatin nisa, babu laifi cikin abin da kuka bayyana wa mata a kaikaice dangane da huduba ko neman auren su. Ina jin dai duk Hausar ta yi. A ta'aridu din ne yin abu a kaikaice ba a fili sarari ba, ko ka ce jirwaye da kamar wanka, kaga shi ma dai ba fili ka fito sarari ba. Aw aknantum fi anfusikum, ko kuma ku ɓoye abin a cikin zukatanku, ba ku cewa kowa komai ba, jira kawai kake kana ta tambaya ya wance ko ta gama ta kaba, har ka fita lissafi. Ka ɓoye abin a zuciyarka, baka ce mata ba, baka faɗa kowa komai ba, jira kake ta gama ta kaba shikenan ka zanto kai ne bazawarin farko dan kar wani riga ka. Wannan babu laifi dan kun ɓoye wannan a cikin zukatanku. Ai aure kuka nufata, ba fasadi kuke son ku yi ba, ba ku da laifi a wurin Allah ta'ala. Shine wa aknantum fi anfusikum. Allah ta alima Allahu annakum satazkurunahun, Ubangiji ta'ala ya san cewa satazkurunahunna, wato za ku ambace su so mata a tsakankaninku da juna. Wani lokaci idan wani ya rasu sai ga ko abokanai ko dangi na kusa Ko ƴan uwa ana tattaunawa game da matar wane, har ana shawara ai ya kamata in ta gama ta kaba wane ka aure ta mana. Allah ya san za ku riƙa irin wannan tattaunawar, ana yi ko ba a yi? Waɗansu idan matar ɗan uwansu ce a ce ai bai kamata a barta ta bar dangi ba, tunda sun daɗe da wane ga ƴaƴa, a aure ta dan a riƙe ta tare da ƴaƴanta. To wa zai aure ta? A wane, a wane. Allah ya san sa tazkuruna hunna, za ku rinka ambatan su. Da haka sai ya halatta muku wannan jirwaye da kamar wanka din, dan kar abin ya ta farfasa a cikin zuciya, ba a baka dama ka fito fili ba, ko ba a baka dama ka yi kwatance ba, sai aka halatta ma kwatance dan ka samu ka dan samu relief haka dai haka da sauransu. Walakin la tuwa'iduhunna sirran illa an taqulu qawlan ma'rufa. Ubangiji ce walakin sai dai la tuwa'iduhunna sirran, kar ku ce za ku yi maganan aure da su a sirrance. Haka waɗansu malamai suka ce ka fito ƙarara kai mata alƙawalin in kin gama ta kaba zan aure ki, bai halatta ba. Ko kuma la tuwa'iduhunna sirran, waɗansu sun fassara asir da cewa shine ƙoƙarin neman ta da alfasha, bai halatta ku yi wannan ba illa an taqulu qawlan ma'rufa, sai fa in za ku faɗi faɗi wanda yake sananne a shari'a. In za ku yi magana da su magana irin wadda shari'a ta yi izini, amma ku bayyana magana wadda shari'a bata izini ba, ko ka ce zan aure ki karara haka, to wannan bai halatta ba. Ballantana ko mutum ya nemi zai fasadi da ita, wannan yafi kowa lalacewa kenan, min babu aula a hana shi. An gane ko? Wala ta'zimu uqdatan nikahi hatta yablugha alkitabu ajala. Wala ta'zimu uqdatan nikahi, kada ku ce za ku kulla igiyar aure tsakaninku da matayen da suke takaba, hatta yablugha alkitabu ajala, har sai lokaci ko littafi ya kai ajalinsa. Abinda ake nufi da littafi a nan gurin, hukuncin da littafin Allah ya zartar sai ajalinsa ya zo. Hukuncin da littafin Allah ya zartas, ya tarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra, har sai sun kai wannan wata 4 da kwana 10 din, to sannan ne za a yi maganar ɗaura aure. Amma a ce dan gaggawa ai saura kwana 10 ya rage ai ba komai, ai saura sati 1 ya rage ai ba komai, wannan bai halatta ba. An fahimta ko? Haka su ma matan kar su yi gaggawa su fita daga takaba lokacin fitar ta bai ba, kar su yi gaggawa su fara ado lokacin fara ado din su bai ba. Kuma ka'ida ma wadda take mai muhimmanci shine mace za ta zauna ne a gidan mijinta sai ta kaba. Waɗansu malamai suka ce in mallakarsa ne, amma in ba nashi ba ne sai ta koma gidansu. Waɗansu malamai suka ce ko gidan haya ne ba nashi ba, lalle za ta zauna ne a wannan gidan haya ɗin ta yi ta kaba, sawa'un ya biya ko bai biya ba. In ya biya fa biha wa ni'mat, a cikin kuɗinsa take zaune. In bai riga ya biya ba, to a nan gurin sai wani ya biya mata ko masu gidan su yi mata alfarma. Menene kuma na rashin tausayi, na rashin imani? Kawai zaman ta kaba wata fadar kwana 10 sai ka ce baka yadda ba. A matsayinka na musulmi, a matsayinka na wanda ya san ya kamata, baka jin kai ma wata rana haka za ta faru ga matarka ko yarka ko yayarka ko kanwarka? Ai bai kamata ka kore ta ba. Da haka lalle ne za ta zauna a gida, ko da ba abinci sai dai ita a kai mata abinci gidan kenan. Dan haka manzon Allah ya ce wa wata baiwar Allah lokacin da za ta tafi, tace mijinta bai bar mata abinci ba, hatta gida ma ba nashi ba ne ba. Manzon Allah ce ko ma dai ki zauna hatta ya bulugal kitabu ajala, dan zaki je ki zauna har sai lokacin da ta gaba, lokacin fita ta gaba yayi. Wala ta'zimu uqdatan nikahi hatta yablugha alkitabu ajala. Wa alamu, ku sani cewa anna Allah ya'lamu ma fi anfusikum fahdharu. Ubangiji ta'ala ya san abin da ke cikin zukatanku, da haka ku kiyaye Ubangiji kar ku saba masa. Wa alamu, ku sani cewa anna Allah ghafurun halim, lalle Allah ta'ala ghafur ne, wato mai yawan gafara, sannan halim mai juriya ta yadda bayi na saba masa. Da ya so ya kama su da azaba sai ya kama su, amma sai ya musu jinkiri ko za samu daman tuba. Walau yu'akhidhu Allahu an-nasa bima kasabu ma taraka ala dhahriha min dabba walakin yu'akhiruhum ila ajalin musamma fa idza jaa ajaluhum fa inna Allaha kana bi ibadihi basira. Allah na yawa mutane jinkiri ba dan sun gagare shi ba, sai dan wata hikima na cewa ko sun samu tuba. In ko ba masu tuba ba ne ba, domin su ɗauki zunubin su cikakke, li yahmilu awzarahum kamilatan yawmal qiyamah. A cikin kowanne akwai hikima ta ganin dama da Allah madaukakin sarki yake zartaswa. Sai Allah ta.